بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Lahadi ce da ta daidai da 3 ga watan Rabi'in Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1433, daidai da 26 ga watan Fabrairu shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 46 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahihu Muslim, a inda in ba a manta ba muna karatu ne a cikin Kitabul Iman, wato matattarar da ke bayani dangane da imani, ƙa'idojin shi, sharuɗan shi da kuma rukunan shi. Muna cikin babu bayanin imanin ladhi yudkhalu bihi aljanna, babin da ke bayyana irin imanin da da shi ake shiga aljanna. Anna man tamassaka bima umira bihi dakhala aljanna, da kuma tabbatar da cewa wanda duk ya riko da abin da aka umarce shi da shi a musulunci ke zai shiga aljanna. Ma'anar imanin da ake shiga aljanna da shi shine imanin da aka yi tsantsa ba tare da ainihin sofanan shirka ko kuma abubuwan da ke biyo baya da ke lalata shi ba. Haka kuma shari'o'in musulunci da suka shafi sallah, azumi, zakka, hajji, sadar da zumunci, waɗannan suna daga cikin dokokin da in musulmi ya riƙe su to babu shakka zai ainihin shiga aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Mun karanta hadisai masu yawa waɗanda suka tabbatar da abin da Imamu Muslim ya ƙulla a cikin wannan babi. Hadisi na 116 za mu tashi akan inda Imamu Muslim ya ce: wa haddathani Abu Bakr ibn Ishaq, haddathana Affan, haddathana Wuhaib, حدثنا يحيى بن سعيد عن أبي زرعة عن أبي هريرة أن أعرابيا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. قال: تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة المكتوبة، وتؤدي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان. قال: والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا شيئا أبدا ولا أنقص منه. فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. Wannan hadisi sahabi Abu Huraira ne ya ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a inda ya ce anna arabiyyan ja'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wani balarabe mutumin ƙauye ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, faqala: ya Rasulallah. Wannan ba ƙauye ya ce: ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dullani ala amalin idza amiltuhu dakhaltu aljanna, nuna mini aikin da in na aikata zan shiga aljanna. Qala, annabi ya ce: ta'budullah, ka bauta wa Allah, la tushriku bihi shay'a, kar ka hada shi da komai. Jama'a, kun ji nau'in imanin da ake neman kayi ya shigar da kai aljanna. Ka bauta wa Allah shi kadai bayan ka yi imani da shi, kar ka haɗa shi da komai, to za ka shiga aljanna. Sannan wa tuqimu salatal maktuba, ka tsaye da sallah ta farilla, azhar, la'asar, magariba, isha da sallah asuba. Wa tu'addi zakatal mafruḍa, sannan kuma zakka wadda take farilla ce a cikin dukiyarka ka tabbatar ka bayar da ita. Wa tasumu Ramadan, sannan ka azumci Ramadan. Qala, da mutumin ya gama jin waɗannan jawabai daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ya ce: wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da Allah wanda raina yake a hannun shi, la azidu ala hadha shay'a, ba zan ƙara komai akan wannan umarnin da kai min ba, wala anqusu minhu, sannan ba zan rage komai daga ciki ba. Falamma walla qala annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, da wannan mutum ya juya ya tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna, wanda ke farin ciki ya ga Wani ɗan aljanna, falyanzur ila hadha, to ya dubi mutumin nan. Mana wannan mutum ya tabbata ɗan aljanna da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda Allah ya sakankantar da zuciyar manzon Allah akan cewa tabbas wannan mutum zai kiyaye dukkanin abubuwan da ya ambata. Ina fata an gane. Idan kuka lura da wannan hadisin, kusan ba shi da bambanci da ainihin mafi yawancin hadisan da suka wuto baya, sai dai jumlar shi ta ƙarshe wadda ta tabbatar da cewa wannan mutum ya ainihin wato tabbata ɗan aljanna da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cikin maganganun da muka gabatar a baya, idan jama'a ba su manta ba, dangane da abin da ya shafi musamman hadisin ƙarshe da muka karanta jiya wanda ya kama da wannan, mun ɗauko magana al-Imam al-Qurtubi wadda yake bayyana waɗannan irin hadisai waɗanda suke nuna taƙaituwa akan ayyuka na farillai ba tare da ainihin ayyuka na nafilfili ba. Mun ji irin yadda malamai suka ainihin yi bayani a kansu. Asali ba wai ana nufin ka wulaƙanta sallan nafila ko azumin nafila ko kuma sadakoki ko kuma ayyukan alkhairi ba ne, sai dai ana nuna maka ne asalin abin da Allah ya ɗora maka su ne waɗannan. Ma damar za ka iya idar da su a bisa yadda suke, shikenan babu wata matsala. To amma in har ya zama sakaci ne ko rashin ganin muhimmancin nafilfili ko mustahabbai yasa ba za ka yi su ba, wannan kuma malamai sun tabbatar da cewa kai abin zargi ne. Sannan al-Imam al-Qurtubi Abul Abbas ya ba da ansa cewa mafi yawancin mutanen nan da ke zuwa suna tambaya annabi yana bayyana musu waɗannan farillai, mafi yawancin sababbin musulunta ne. Mutumin da yake sabon musulunta ba a jibga mushi wasu abubuwa daga cikin nauyace-nauyace na musulunci. Ana ƙoƙarin ne ya riƙe abubuwan da suke su ne asalin musulunci ɗin, tare da masaniyar cewa kuma dukkan mutanen da suka zauna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa wasa da ibadoji waɗanda suke na filfili ne da makamantansu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wannan hadisi yana daga cikin hadisai mafiya inganci a duniyar hadisai, domin yadda kaji Imam Muslim ya fitar da shi, haka Bukhari ma. Al-Imam Ahmad ma ya fitar da wannan hadisi, haka nan al-Imam Abu Awana a cikin littafin shi Al-Musnad, haka al-Imam Abu Nu'aym a cikin littafin shi Al-Mustakhraj, dukkaninsu sun fitar da shi. Kamar yadda muka yi ishara a baya wani lokaci can, wannan hadisin kaga a cikin shi baka ji bayanin hajji ba. Shin wannan yana nufin kenan a lokacin ba a farlanta ko shar'anta aikin hajji ba? In ba ku manta ba, har wa yau a can baya dai mun ɗauko wasu maganganu waɗanda Alqadi Iyad ya ba da amsa su, wanda al-Imam Ibn Salah ya biya tace su, wanda takaitacciyar amsa ita ce rashin ambatan aikin hajji a cikin wannan riwayar baya nufin bata, sai dai haƙiƙanin abin da ya faru shine me aikin hajji ɗin wata riwayar ta ambata, wata riwayar bata ambata ba. Kenan mai riwayar da Imam Muslim ya ruwaito wannan hanyar ta wurin shi shine ba a samu ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam yakan faɗi shari'o'in musulunci ne gaba ɗaya, sai dai wanda ya haddace su madalla ya haddace, wanda kuma bai haddace ba shikenan. Amma wannan baya nuna babu aikin hajji daga cikin rukunan musulunci ko kuma daga cikin umarnin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya baiwa ainihin wannan mutum. Allah madaukakin sarki ya taimaka. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب، واللفظ لأبي كريب، قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال: أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم النعمان بن قوقل فقال: يا رسول الله، أرأيت إذا صليت المكتوبة وحرمت الحرام وأحللت الحلال أدخل الجنة؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: نعم. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya samo shi daga malamin shi al-Imam Abu Bakar ibn Abi Shayba, cikakken sunan shi Abdullahi dan Muhammad dan Abi Shayba, da kuma ainihin malamin shi Abu Kuraibin, shi kuma cikakken sunan shi Muhammad ibn al-Ala ibn Kuraib al-Hamdani, mutumin ƙasar Kufa ne. Sai ainihin shi Muslim ya ce waɗannan malaman nashi su biyu ne suka bashi wannan hadisi, wallafzu li Abi Kuraibin, amma lafazin da zai kawo mana lafazin Abu Kuraibin ne. Kala, waɗannan malaman nashi su biyu gaba ɗaya suka ce: haddasana Abu Muawiya, malamin su Abu Muawiya mai suna Muhammad dan Khazim, Khazim ba Hazim ba, Muhammad dan Khazim at-Tamimi as-Sa'di Ad-Darir al-Kufi babban malami ne, amma Allah madaukakin sarki ya ɗora mishi ciwon makanta tun yana wajen shekara 8, amma kuma haka ya waye gari ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan malamai mahaddata ainihin wato Alqur'ani da hadisi. Har ma aka ce yana daga cikin mutanen da suka fi kowa hadda a cikin almajiran ainihin Shu'ba, a cikin almajiran A'mash. Gashi ya ce anil A'mash, ya karɓo daga malamin shi al-A'mash. Al-A'mash na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, cikakken sunan shi Sulaiman ɗan Mihran al-Asdi, mutumin ƙasar ainihin Kufa ne. Ƙwararren malami ne gogagge wajen karatun Alƙur'ani da kuma ainihin gogewa a cikin hadisi. Sai dai yana da ɗabi'a ta tadlisanci kamar yadda za mu zo mu tattauna ta jim kaɗan insha Allahu ta'ala. To shi A'mash ya ce an Abi Sufyan, ya karɓo ainihin wato wannan hadisi daga Abu Sufyan. Abu Sufyan ba wai Abu Sufyan wanda yake sahabi ba, na fata an gane. Sunan Sufyan ana karanta shi da wasali ɗayan uku, kana iya cewa Abu Sufyan, sa sinun kai mata fatha, Abu Sufyan. Kana kuma iya cewa Sufyan, kai kasara ga sunan Sufyan sinun ɗin, kana kuma iya yin damma ka ce ainihin Sufyan. Cikakken sunan wannan malamin shine Talhatu dan Nafi, ba Quraishi ne, mutumin ƙasar Wasit ta Iraq. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Tabi'i ne, wannan na daga cikin riwaya tabi'i daga tabi'i. A'mash tabi'i ne, shi ma Abu Sufyan tabi'i ne. Yace an Jabirin, ya karɓo wannan hadisi daga Jabir. Qala Jabir ya ce atan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Nu'man ibn Qawqal, wani mutum mai suna Nu'man dan Qawqal. Wannan na ɗaya daga cikin ainihin wato mutanen ƙauye, kamar yadda sauran da suka zo duk suke ta tambayoyin can suna daga cikin ainihin wato mutanen ƙauye da suka rinka tahowa suna wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tambayoyi, saboda labarin addinin musulunci ya je gare su ta hanyar masu yin wa'azi da Annabi ke turawa garuruka da ƙauyuka. Shine sai su niƙo gari sai su taho domin gabatar da tambaya. Kenan a yanzu idan ire-iren waɗannan sun faru, daga cikin hanyoyi masu sauƙi hanyoyin sadarwa na zamani, labari ya je gare ka, ka samu labarin malam wane ya wa'azi ya ce kaza ko ya ce kaza, sai ka buga mishi ta lambar waya ko ka tura mishi email ko kuma wasu abubuwa makamantan haka, musamman ga mutanen da ainihin kansu ya waye. To Nu'manu dan Qawqal ya zo ya ce faqala ya Rasulullah, ya zo ya ce ya manzon Allah, ara'aita idza sallaitu maktuba, ya kake gani idan na kula da sallolin farilla, ina yin sallar farilla da kyau, wa haramtul harama, kuma duk abin da yake haramun ne ina kiyayewa bana aikata shi, wa ahlaltul halala, sannan duk abin da yake halal ne ina kula da shi, ainihin wato ina yin gwargwadon iko na ko kuma abin da na ga cewa ina buƙata. Domin ita aikata halal sai in kana da buƙata. Da za ka rayu baka ci tuwo ba, baka sha fura ba, ba wanda zai ce kayi laifi, sai ka ci abin da za ka ci tunda halal ne. Amma ka'ida ita ce duk abin da yake halal to ka tabbatar da cewa halal ne, kakkai karambani ka haramta shi. Ya manzon Allah, in na kiyaye waɗannan dokokin a adkhulul janna, zan shiga aljanna? Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na'am. Sai manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske zaka shiga aljanna, matuƙar ka kula da sallolin farilla, matuƙar ka kula da haram ka kiyaye, ka tsare duk abin da yake halal ne, tabbas aljanna zaka ainihin shige ta. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a kun ji wannan hadisi. Wannan hadisi Imam Muslim shi kadai ya ruwaito shi, Bukhari bai ruwaito shi ba, amma Ahmad ya ruwaito shi kamar yadda ainihin al-Imam Abu Awana da al-Imam Nu'aymin dukkanin su sun ainihin fitar da shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Dangane da wannan an'ana da ta faru, ga wani ɗan bayani zan karanto mana musamman ga ɗaliban ilimi sai su natsu su ji, a inda malai ya ce al-mas'alatu thaniya waqa fi hadha al-isnad an anatu al-A'mash wa huwa mudallisun, wal mudallis idha an'ana la tuqbalu riwayatuhu illa in sabata, illa an yathbuta sama'uhu min jihatin ukhra. Idan mutum ya bayyana a wurin malaman hadisi yana da ɗabi'a ta maguɗi ko kuma rufa-rufa a wajen hadisi wadda suke kira tadlisanci, shine ya ruwaito hadisi wurin mutumin da ba a karɓan hadisi a wurin shi, in ya zo sai ya ambace shi da wani suna, ko in ya zo sai ya ainihin wato yi wata hikima wadda zai kauce daga abin da ake ainihin wato neman ya kawo shi keke da keke.
To sai a ce tadlisanci ya faru. Idan tadlisanci ya faru, malamai ba sa karɓan hadisin mutum matuƙar ya ce an. To kuma a nan A'mash yana da tadlisanci, gashi kuma a cikin wannan isnadi ya ce an. To amma matsala kuma gashi hadisin a Sahihu Muslim ya zo. In ka ce ba za ka karɓa ba da'ifi ne, sai a ce dubi girman Sahihu Muslim. In kuma ka ce za ka karɓa, sai a ce to ai ga an ana nan, an ana kuma ta zo daga mudallis. Malam ya ce wa jaban Nawawi rahimahullahu ta'ala bi anna ma kana fi sahihaini عن المدلس بعن محمول على ثبوت سماعهم من جهة أخرى. Imam Nawawi sai ba da wata amsa dunkulalliya, ba wai amsa musamman akan wannan ba. Yace duk inda ka ga mudallisi ya ruwaito hadisi da an ana, in dai a cikin Bukhari ko Muslim ne, to za a karɓa da fassara cewa ya tabbata cewa ya ji, kuma an ruwaito wannan ainihin hanya da ya ji din ta wata hanyar daban, ko da ba a kawo ta a nan cikin Sahihul Bukhari ko Muslim ba. Wannan amsa ce a jimillance, amma a wurin malaman hadisi ba za ta gamsar ba, domin matsala ta riga ta faru, mai tadlisanci ya yi an'ana, sau da haka matsala ta faru. A cikin Bukhari ne ko ba a cikin Bukhari ba, malaman hadisi a jimillance za su ce matsala ta faru. To cewa duk wanda aka gani in a cikin Bukhari ne za a ɗauka a kan yaji, kuma a ƙaddara cewa ya zo ta wata hanya, duk wannan ɗauka ne kuma ƙaddarawa ce, amma ba ta gamsarwa a wurin malamai gogaggu. Don haka sai malam yake cewa wa ahsan min hadha ma qalahu adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala fil Mizan. Mafi kyawun amsar da tafi waccan ta Nawawi ita ce maganar da al-Imam adh-Dhahabi ya amsa a cikin littafin shi al-Mizan. Wa dunaka nasu, ga abin da al-Imam adh-Dhahabi ya ce: wa huwa yudallis, ya ce babu shakka A'mash yana tadlisanci, wa rubbama dallasa an da'ifin, mai yiwuwa ma wani lokacin tadlisancin da zai yi, rufa-rufar da zai rufe sunan, rufewar daga sunan mutum ne mai rauni, wala yudra bihi, kuma ba za a iya gano ko wane ne ba. Fa mata qala haddathana fala kalam. Dan haka duk sanda A'mash ya ce haddathana, ba wata magana, sai a karɓi hadisi. Wa mata qala an, duk wasan da ya ce an, tatarraqa ilaihi tadlis, to sai a zarge shi da cewa yayi halin nashi na rufa-rufa. Illa fi shuyukhin lahu akthara anhum, sai dai in yayi wannan an ana ne daga ɗaya daga cikin malaman shi waɗanda yana yawaita karɓo hadisai daga gare su, ka Ibrahim, kamar Ibrahim an-Nakhai, wa Abi Wa'ilin, wa Abi Salih samman. Idan daga waɗannan ɗayan mutane uku ne ko makamantansu waɗanda Shu'uba yana yawaita ruwaito hadisi da gare su, idan ya ce an, to fa inna riwayatahu an misli an hada sinf mahmulatun ala littisal. Idan har yayi riwaya daga irin waɗannan malaman, to ko da ya ce an, to ita ce ake ɗauka akan ya tabbata ya ji daga gare su. Wannan maganar Zahabi ya faɗe ta a cikin Mizanu na Itidal, mujalladi na 2, shafi na 200 ko shafi na 2200 da ainihin wato 24. Intaha. Kun ji maganar Zahabi. Yanzu wannan maganar ta Zahabi ko ita ce amsar keke da keke na wannan wurin. Sai ce fariwayatuhu huna min hadha alqabil. Kaga wannan riwaya tashi ta nan, to ta zo ta irin waɗannan ne da ake magana, domin faqad rawahu an Abi Salihin fi sanad al-ati. Za mu zo isnadin da za mu karanta nan gaba, za mu ji daga Abu Salihin Samman ya ruwaito shi. An fahimta? Fa yakunu mimma sami'ahu minhu. Dan haka sai zama kenan wannan isnadin da ainihin muka ji yanzu akwai tadlisanci ko akwai an ana ta ainihin wato A'mash a ciki, to tunda a gaba za mu ji ya ce an Abi Salihin, to babu shakka kenan ya tabbata ya ji daga ainihin Abu Salih. Ina fatan an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sai ce fatanabba, dan haka sai ka faɗaka akan haka. Wallahu ta'ala a'lam bis sawab wa ilayhi al-marji' wal ma'ab. Wannan ita ce amsa.
Amma amsar da Imam Nawawi ya faɗi, ya sha faɗin ta aurare da dama a cikin littafin shi, na daga ciki akwai littafin shi At-Taqrib wa Taysir. Wannan amsar gaskiya dunkulalliyar amsa ce, amma ba ta isarwa a inda aka riga aka samu matsala. An fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Yanzu kenan duk inda Ahmad ya yi tadlisanci, in dai ba daga waɗannan guda uku ba ne, ba za a ɗauke shi ba.
Na'am. A'a, ai an buga misalin waɗannan ne a matsayin shi yasa ka ji na ce waɗannan guda ukun da makamantansu. Ƙa'idar ita ce dukkanin malaman da aka ji ya yawaita riwaya daga gare su, to kawai shi kenan ko yayi an ana sai a ɗauki wannan an ana akan yaji. Waɗannan misali ne aka yi: Ibrahimun Nakha'i, Abu Salih Samman, sannan sai Abu Wa'il. Misali ne wannan aka yi. Idan aka samu wani na huɗu ko na biyar ko na shida wanda yake yana yawaita riwaya daga gare shi, to ko yayi ana babu matsala. Allah ya taimaka. Na wa alaikum salam.
A maimakon ka ce Ahmad sai ka ce an shi uba.
An Shu'ba nace? A anil A'mash ne, anil A'mash ne. Shu'ba kan ai tadlisanci ba shi ba hanyar Shu'ba. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah.
To su waɗannan da aka yi misali da su malam su Ibrahim nan shi Ahmad ya sahibance su ne a lokaci ɗaya?
Na'am. Shiwa ba lallai ba ne, ba lallai ba ne sai ya zama malaman duk da kai karatu a wurinsu a lokaci guda kai karatu wurinsu.
Shi Ahmad.
Almuhimmu dai kasaratun riwaya ake tabbatarwa cewa yana da yawan riwaya daga wurin waɗannan. Allah ya taimaka. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina ne za a sami tarihin shi Ahmad?
A mash tarihin shi yana koyi cikin kutubun rijal, Tahzibut Tahzib, Tahzibul Kamal, Siyaru A'lamin Nubala, Mizanul I'tidal, duk waɗannan, Alkamil fi Du'afa'ir Rijal, duk waɗannan tafan sun yi tarihin shi. Wasu suna kawo tarihin shi saboda asalin shi malamin hadisi, kamar Tahzibut Tahzib da Tahzibul Kamal da ainihin wato Ikmalu Tahzibul Kamal da makamantan waɗannan. Wasu kuma suna kawo tarihin shi ne saboda wannan matsalar tadlisancin, kamar Alkamil fi Du'afa'ir Rijal na Ibnu Adiyyin da kuma ainihin littafin Mizanul I'tidal da Lisanul Mizan. Dukkanin su waɗannan guda uku na ƙarshe sun kawo ne saboda wannan matsalar ta tadlisancin. Na kaga Imamu Zahabi ya ba da ansa akan ta a cikin littafin Mizan din. Allah ya taimaka. Wannan hadisi dai yana daga cikin hadisai waɗanda suke bayyana girma na ainihin wato riƙe asalin musulunci tsantsa ba tare da shirka ba. Akwai waɗansu hadisai waɗanda daga cikin waɗanda ainihin wato na mana ishara a baya, ina so ainihin zan karanta mana kaɗan daga cikin ainihin waɗannan hadisan insha Allahu ta'ala. Gashi waɗanda mala ya kawo cikin sharhi, ya ce wa min huna yadhharu ma'ana al-ahadith allati ja'at fi tartibi ko tarattubi dukhul al-janna ala mujarrad tauhidi. Ma'ana jin cewa matukan mutum ya riƙe tauhidi zai shiga ainihin aljanna. To waɗannan hadisai ga wasu waɗanda za su ƙara fito da ma'anarsu. Fa fi sahihaini an Abi Dharr an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: ma min abdin qala la ilaha illa Allah thumma mata ala dhalika illa dakhala aljanna. Manzo Allah ya ce ba wani bawa da zai faɗi la ilaha illa Allah kuma ya mutu akan la ilaha illallah sai ya shiga aljanna. Ma damar ya faɗe ta, ya tsayu a kanta, bai kafirce mata ba, bai warware ta ba, to sai ya ainihin shiga aljanna. Qultu, Abu Dharr da yaji manzon Allah ya ce haka sai ya ce wa in zana wa in saraq, ko da yayi zina yayi sata? Qala wa in zana wa in saraq. Annabi ya ce ko yayi zina yayi sata, in dai ya mutu akan la ilaha illallah sai ya shiga aljanna. Qala ha salasa, so uku annabi ya faɗi haka, Abu Dharr yana maimaita tambayar shi. Thumma qala fi rabi'a, sannan a na huɗu sai ya ce ala raghmi anfi Abi Dharr, ko Abu Dharr kaki sai mutumin nan ya shiga aljanna matuƙar ya ainihin faɗi la ilaha illallah. Fa kharaja Abu Dharr yaqulu, sai Abu Dharr ya fita yana mamakin wannan kalma, yana cewa wa in raghima anfu Abu Dharr, ko Abu Dharr ya ki sai wannan mutum ya shiga aljanna. Allahu akbar, yana mamakin abu. Wannan hadisin yana nuna falala ne da girman la ilaha illallah, ba yana nuna maka ba ne ka je kai ta zina, kai ta sata saboda ka faɗi la ilaha illallah cewa babu komai, la ilaha illallah za ta kare ka. A'a, yana ƙoƙarin bayyana maka girman la ilaha illallah ne. Saboda haka kakka juya ɗaya ma'anar ka kalli cewa to kenan matuƙar ni mai la ilaha illallah ne duk abin da na aikata babu komai. Idan ka fahimci haka to.
To kenan sai ka fahimci haɗarin da shirka take da shi, da kuma haɗarin da biɗa take da shi, da haɗarin riya ko sum'a, ka rinka yin abu dan aji a bada labari ko aje a yaba ko makamantan haka. Sai ka gane haɗarin da waɗannan suke a kan la ilaha illallah ka. Ina fata an gane. Sannan kuma fihi ma an Ubadata bin Samiti an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. A cikin wannan hadisi na Ubadat dan Samit wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, annabi ya ce wanda ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya kuma shaida lallai Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kuma ya shaida cewa Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma annabi Isa kalmar Allah ce da Allah ya saka wa Maryam, wa ruhun min, annabi Isa ɗaya ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta, wa annal jannata haqq, ya tabbatar da cewa aljanna gaskiya ce, wan nara haqqun, ya tabbatar da cewa wuta gaskiya ce, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, Allah zai shigar da shi aljanna duk irin aikin da yake aikatawa, ko kuma Allah zai shigar da shi aljanna duk irin kankanta ayyukan shi na alheri. Wannan hadisi, kamar yadda nake bayyana so da dama in mun zo munasaba shi, nakan ce malamai su ne mishi fassara guda biyu. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, Allah zai shigar da shi aljanna duk irin mugun aikin da yake, matuƙar ya faɗi la ilaha illallah. To sai a ce kenan a nan ana son a nuna girman la ilaha illallah ne, na haka komi daren dadewa duk wanda ya faɗe ta to sai ya ainihin shiga aljanna. To kaga a nan ma kar ka fahimci kenan ka je ka aikata komai, hadisin yana ce maka in dai kana da la ilaha illallah zaka shiga aljanna. Wannan kuskure ne. Na biyu, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, duk kankantar sauran ayyukan shi na alheri da suka shafi sallah, azumi, zakka, hajji, duk kankantar su to zai shiga aljanna saboda girman la ilaha illallah. Abin da su waɗannan hadisai suke so su bayyana mana shine me? Girman la ilaha illallah da irin yadda take kankara zunubai, da yadda take ɗaukaka darajoji, da kuma yadda take kai mutum aljanna komai daren daɗewa. Wannan baya nuna cewa wanda ya faɗi la ilaha illallah ya aikata wasu laifuffuka waɗanda ba su rusa la ilaha illallah, baya nuna cewa ba zai shiga wuta ba. Zai iya shiga wuta in Allah ya nufi ya azabtar da shi dangane da waɗannan laifuffuka. Amma abin da ake nuna maka, saboda girman darajar la ilaha illallah, in ya shiga wutar ba zai dawwama ba. Allah Maɗaukakin sarki zai iya fitar da shi da gwargwadon lokacin da ya nufa, da gwargwadon lokacin da ya ga ya dace ya cece shi ta hanyar bayan Allah ko annabawa ko wasu salihai ko makamantan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To waɗannan suna daga cikin ainihin wato hadisan da idan ka karanta su za ka ga cewa suna bayyana girman la ilaha illallah, da kuma cewa wannan la ilaha illallah in aka faɗe ta ba a warware ta ta hanyar shirka ko kafirci ko ridda ba, to ita ce irin imanin da ake maganar zai shigar da mai shi aljanna. Don haka a waɗannan zamunna da muke ciki, zamanin da Allah ya aiko fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, idan ka yi imani da Allah shi ɗaya ba shi da abokin tarayya, ka yarda cewa Annabi Musa bawan Allah ne ko manzon Allah ne, ka yarda annabi Isa bawan Allah ne ko manzon Allah ne, kuma ba ɗan Allah ba ne, amma ka kafircewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to wannan imanin ba zai kai ka ga aljanna ba. Amma kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallama wannan imanin zai iya kai ka aljanna. To amma ana magana ne a yanzu da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama, imaninka da Annabi Musa da Isa da sauran annabawa gaba ɗaya bai isar maka wajen shigar da kai aljanna ba, har sai ka haɗa da imani da fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am. Bayan da Imam Muslim ya kawo wannan, sai ya sake biyo baya da wannan isnadi wanda muke ishara cewa gashi nan al-A'mash ya yi riwaya daga Abu Salih din. Yace wa haddathani Hajjaj ibn Sha'iri wal Qasim ibn Zakariya qala haddathana Ubaydullah ibn Musa an Shayban an al-A'mash an Abi Salih an wa Abi Sufyan an Jabir qala قال النعمان بن قوقل: يا رسول الله، بمثله، وزاد فيه: ولم أزد على ذلك شيئا. Kaga a cikin wannan isnadi Imam Muslim ya samo wannan hanya ta hanyar malamin shi mai suna Hajjaj ibn Sha'ir, wanda mun sha bayani a baya cewa asalin cikakken sunan shine Hajjaj ibn Yusuf ibn Hajjaj al-Thaqafi al-Baghdadi, Abu Yaqub, thiqatun Hafiz. Wal Qasim ibn Zakariya, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi daga malamin shi Hajjaj dan Sha'ir da kuma Al-Qasim dan Zakariya. Qala, waɗannan malamai biyu suka ce: haddathana Ubaidullah ibn Musa, Ubaidullah dan Musa ya karantar da mu hadisin da ya samo shi an Shaiban, daga ainihin malamin shi mai suna Shaiban. Shi kuwa Shaiban ya samo wannan hadisi an al-A'mash, daga malamin shi al-A'mash, A'mash an Abi Salih wa Abi Sufyan. Kaga a cikin waccan riwaya A'mash ya ruwaito hadisin ne kadai daga Abu Sufyan ko? To a nan kuwa ya hada hadda ainihin Abu Salih. Da wannan ne zaka ce in tafat tadlis, wancan tadlisancin da ake tsoro ya faru, to in Allah ya so ya kwaranye ya ƙare. An Jabirin, daga Jabiru dan Abdullahi al-Ansari, qala, Jabir ya ce qala Nu'man ibn Qawqal, Nu'man dan Qawqal wani mutum ne daga cikin ainihin sahabbai, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: ya Rasulullah, ya manzon Allah, bi mislihi, sai ya ambaci irin waccan ainihin buƙatar da ya faɗi cewa idan da zai tsaye da sallolin farilla, ya ainihin halatta haramun, ya haramta halal, shikenan zai shiga aljanna. Manzon Allah ya ce mishi i. Wa zada fihi, a ciki sai ya ƙara da walam azid ala zalika shay'a, bayan waɗannan ba zan ƙara akan komai ba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mishi tabbas wannan mutum ya tabbata zai shiga aljanna insha Allah ta'ala, ko wata ma'ana makamanci haka. Ina fata an gane. To kun ga a tsari na malaman hadisi yanzu in ka je fa waccan riwayar ita ce Muslim ya fitar da ita da lafazinta, amma wannan yanzu da ya ce bi mislihi ba za ka ce akhrajahu ko rawahu Muslim ba, sai dai ka ce ashara ilaihi Muslim, ashara ilaihi Muslim. Ina fata an gane. Ga tana ainihin malam yake cewa al-Imam Ibn Manda shi ya fitar da ita a cikin littafin Kitabul Iman. Kitabul Iman na al-Imam al-Hafiz Ibn Manda, kun gan shi nan kamar da na gabatar da shi a wancan lokaci. Ko wani daɗaɗɗen malami na Professor ainihin Ali Nasir al-Faqihi a Madina ya yi tahqiqin shi, amma wannan ba wannan tahqiqin ba ne, wancan tahqiqin shine mai mujalladi 2. A cikin wannan littafin al-Imam Ibn Manda ya fitar da shi da cikakkiyar ainihin wato riwayar, amma za ka ga duk lafazin ɗaya ne ko kuma kusan ma'ana ɗaya ce. Inda ma yanzu ana so a nuna maka malaman hadisi ko sun ruwaito hadisi ta wata hanya, musamman in ya zama akwai wani abu da ake gani na shakka ko gargada, sai su sake kawo wata hanya wadda take makamanciyar waccan, sai su tokar waccan, sai su tashi, sai su haɗu, sai su yi ƙarfi kenan. Ina fata an gane. Wa haddathani Salamatu ibn Shabib haddathana al-Hasan ibn A'yan haddathana Ma'qil wa huwa ibn Ubaydillah an Abi Zubair an Jabir أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أرأيت إذا صليت الصلوات المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال: نعم. قال: والله لا أزيد على ذلك شيئا. Wannan riwayar ita kuma Imam Muslim ya samo ta daga malamin shi mai suna Salamatu dan Shabibin, shi ko daga nashi malamin mai suna Al-Hasan dan A'yan, shi ko daga nashi malamin Ma'aqilu dan Ubaidillah. Ma'aqil sai ya ce an Abu Zubair, daga Abu Zubair. Abu Zubair kuma ya ce an Jabir, daga Jabir. To Abu Zubair shi ma in ya ce ainihin an, to malamai suna ainihin kyamar wannan riwaya tashi saboda shi ma yana da ɗabi'a ta irin waccan rufa-rufa ta tadlisanci. Gashi kuma abin da ya faru ne a nan, kuma gashi a cikin Sahihu Muslim ce. Yanzu idan ka ɗauki jimilla amsar can ta Nawawi, sai ka ce yanzu haza mahmulun ala annahu masmu', haza masmu' aw sabata sama'uhu fi tariqin ukhra. Hadha jawab an-Nawawi, al-jawab al-'am. Lakin nahnu bikawnina tullab al-ilm نحتاج بجواب شاف كاف في هذا الموضوع، إن شاء الله نناقشه فيما بعد. Daga ainihin Abu Zubair daga Jabir ya ce anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama faqal, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, Ara'aita idza sallaita as-salawat al-maktubat, ara'aita idza sallaitu as-salawat al-maktubat, me kake gani idan na yi salloli waɗanda suke na farillai ne, wa sumtu ramadana, kuma na ainihin azumci Ramadan, wa ahlaltu halala, sannan na halatta halal, wa haramtu harama, sannan na ainihin haramta haram, wa lam azid ala zalika shay'a, ban ƙara komai ba akan haka, a adkhulul janna, zan shiga aljanna? Qala na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ƙwarai da gaske. Qala, sai mutumin ya ce wallahi la azidu ala zalika shay'a, na rantse da Allah ni ko ba zan ƙara komai akan haka ba. To matsalar farko, kamar yadda na gaya mana, Malam Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus Abu Zubair al-Asdi al-Makki. An fahimta? Abinda malamai suka tabbatar dangane da wannan malamin shine Abu Zubair, dukkanin wata riwaya da zai zaka ji an ce an Abu Zubair an Jabirin, ko ma ka ga wane ne almajirin Abu Zubair. Idan almajirin Abu Zubair Laith ibn Sa'adin ne, malamai suka ce to riwaya sahihiya ce mutlaqa. Amma ma damar ba Laith dan Sa'ad ne ya karɓo hadisin daga Abu Zubair ba kama a nan, to malamai suka ce wannan riwayar dole ne a tsaya a bincike ta. Wasu riwayoyin sun tabbata, wasu kuma riwayoyin ba su tabbata ba. Za mu je wata gaba wadda insha Allahu ta'ala za mu tattauna matsalolin nan dangane da ainihin wato riwayoyin Abu Zubair daga Jabir da ke cikin Sahihu Muslim. Idan aka zo kan gabar ɗaya daga cikin misalan ire-iren waɗannan waɗanda sun tabbata cewa babu wata hanya da ta tabbata Abu Zubair ya ruwaito wannan sai ita wannan ɗin. Wannan dai bayanin da malam yake cewa anna Abu Zubair mudallis kama sabaqa anifan fi tarjamatihi wa la yuqbalu minhu ma an ana an Jabir ka hadha alhadith illa idha kana min riwayat Layth ibn Sa'd anhu innaha masmu'a min Jabir kama taqaddama fi qissatihi ma'ahu fi tarjamatihi. Abin da ya faru, Abu Zubair ya gama karatun shi kaf, Laith ya gama karatun shi kaf a wurin malamin shi Abu Zubair. Ya san malamin nashi yana da wannan ɗabi'a. Ran da za su rabu sai ya ce mishi, algafarta malam, waɗannan hadisai da ka karantar da ni dukkaninsu kunnen ka ya ji daga bakin Jabir? Sai malamin ya ce a'a. Sai shi almajirin nashi mai sai miƙa mai biro, sai ya ce algafata malam, kai min alamar waɗanda ka ji, ga littafin. Sai ya miƙa, sai ya mishi alama, na ji wannan, na ji wannan, na ji wannan. Sai shi lai sai ya zauna, sai ya kwafe waɗannan hadisai da malamin ya tabbatar mishi ya ji su daga Jabir. Sai ban mai asalin littafin da ke cuɗanya da waɗanda ya ji da waɗanda bai ji ba ɗin. Da haka sai zama kenan Lais dukkan hadisin da ka ji ya ruwaice shi daga Abu Zubair daga Jabir, to me ya faru? Ya ji shi. Ko da ka ji an ana kawai ya ji. Ina fata an gane. Amma kun ga wannan riwayar da muke karatu a kai ba daga Lais ba ce. To fa kaifa akhraja lahu Muslimun huna bil an'ana? Mecece amsa? Gashi Muslim ya fitar da shi. Malam ya ce ujiba bi annahu lam yanfarid bihi bal tabahu Abu Salih wa Abu Sufyan kama fi sanad al madi. Kar ka manta wannan hadisin da muke karantawa shine hadisin can na Amash. To ai Abu Zubair bai kadaici da ruwaito shi ba, kamar yadda muka ji a cikin waccan riwaya ta Amash, mun ji Abu Salih ibn Samman da Abu Sufyan dukkaninsu sun ruwaito, wanda a nan ma mun ji almajirin Amash ne. Fatanabba, haka sai ka faɗa a ƙarƙashin wannan hadisin sahihi ne. Amma da baka dubi zahirul isnad fa, zahirul isnad ad-da'f, lakin al-hadith sahihun. Babu bayani arkan al-islam wa da'aimihi al-'izam. Babin da ke bayani akan rukunan musulunci da kuma gimshiƙan musulunci waɗanda suke manya-manya. Abin da ake nufi da rukunai a nan da kuma ya kawo da da'a'im su ne gimshiƙai. Za ka ɗauki kamar gini ne, dukkan gini yana da filoli waɗanda suke tsaye da shi, kuma yana da bangaye waɗanda suke rufa ainihin kowane ɓangarori na ginin. Abin da wannan babin zai karantar da mu su ne waɗanne bangaye ne waɗanda suka rufe addinin musulunci ya zama gida mai zaman kanshi.
Waɗanne dirkoki ne suke ɗauke da addinin musulunci wanda da su ne musulunci ya zama addini tsayayye da ƙafafuwan shi? Shine wannan karatun zai bayyana mana. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير الحمداني حدثنا أبو خالد يعني سفيان بن حيان الأحمر عن سليمان بن حيان الأحمر عن أبي مالك الأشجعي عن سعد بن عبيدة عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال. Wannan hadisin daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Qala, ya ce buniyal islamu ala khamsa, an gina addinin musulunci akan rukunai biyar ne. Ala an yuwahhida Allah, a bisa a kadaita musulunci shine rukuni na farko, kadaita musulunci. Ala an yuwahhida Allah, haka ne ko an yuwahhada Allah? An yuwahhada Allah, a kadaita Allah shine rukunin farko. Kun ji abu na farko da musulunci ya ginu akan shi. Wa iqamis sala, da kuma tsaida sallah, wa ita'iz zaka, da kuma ba da zakka, wa siyami Ramadan, da kuma azumtar Ramadan, wal hajji, da kuma hajji. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce wa Abdullahi dan Umar, alhajji wa siyami Ramadan, hajji da azumin Ramadan? Qala la, sai Ibn Umar ya ce ba haka na ce ba, siyami Ramadan wal Hajj, na fara gabatar da azumin Ramadan ne sannan hajji, don haka kar ka sauya min yadda na faɗa maka. Haka za sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, haka na ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya ambaci azumin Ramadan sannan kuma ya ambaci hajji, amma ba ya fara ambatar hajji ba ne sannan ya ainihin wato ambaci azumin Ramadan. Wannan hadisi na farko yana tabbatar mana da abubuwan da Muslim ya kulla babi akai cewa rukunan musulunci da kuma ginshiƙan musulunci guda biyar ne. A ɗayanta Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Malamai suka ce abin da ake nufi da wannan shine na farko yarda da Allah Maɗaukakin sarki cewa shi kaɗai ne game da abin da ya shafi halittu da yayi. Allah ne da wani abokin tarayya da ya taya shi ko da taimako ko da aiki ko da shawara ko da wata gudunmawa ko wace iri game da ayyukan shi. Wannan shi ake kira tauhidin rububiyya. Sai kuma tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki ɗaya ne game da duk ibadojin da kai kuma za ka yi mishi. In ka zo bauta mishi kar ka haɗa shi da kowa, annabi ko mala'ika, shehi ko waliyi, dutse ko ice. Sannan ka tabbatar da cewa Allah na da wasu kyawawan sunaye da wasu siffofi maɗaukaka waɗanda shi kaɗai yake da su, ba shi da abokin tarayya a kansu. To lallai in aka samar da wannan an samu ginshiƙi na farko, an samu jigo na farko daga cikin jigajigan addinin musulunci. Sai kuma tsayar da sallah wanda mun bayyana a baya. Abu na farko shine ka iya yin sallar, ka yi ta akan lokaci a cikin jama'a, sannan ka yi ta da natsuwa da tsoron Allah da aka nema daga gare ka. Sannan sai bayar da zakkar dukiyarka da gwargwadon yadda dukiyar take. Sannan sai kuma in Allah ya raya ka zuwa watan Ramadan, to akwai azumi 29 zuwa 30. Sannan ya tashi ba da umarnin a Ƙur'ani ya fassara a wani wuri cikin suratul Baqara yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, hajji da umra ku yi su cikakku ga Allah Maɗaukakin sarki. To sa'annan wannan hadisi sai ya tabbatar mana da irin yadda malaman farko daga cikin sahabbai suke da taka tsantsan wajen kiyayewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama lafazin shi, tare da zaka zo ka ji nan gaba kaɗan Abdullahi dan Umar da kanshi ya ruwaito wannan hadisin, ya fara gabatar da hajji sannan ya biyo baya da azumi, amma kuma a nan ya ji wani ya canza kuma ya mai inkari. Malamai suka ce na daga cikin hanyoyin da za a bi a fitar da wannan rikicin, sai a ce a wannan lokacin da Ibn Umar ya karanto wannan hadisin haka ya ji shi, haka ya karantar da shi, don haka bai yadda wannan almajirin shi ya sauya ba. Daga baya ya sake jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan hadisin a inda ya gabatar da aikin hajji din akan Ramadan, don haka kuma daga baya sai gashi ya ainihin wato ruwaice shi a haka din. Irin waɗannan abubuwan sun shahara game da sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, a inda zaka ga In bai san abu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, zai kauce wannan abu. In ya sani kuma zai dawo ya tabbatar da shi. Misali, in ka karanta cikin Sahihul Bukhari da nan Muslim, za ga Abdullahi dan Umar in ya zo sallah yana ɗaga hannu a wurin kabbar harama, da wurin ruku'u, da ɗagowa daga ruku'u, da kuma in yayi tahiya ya tashi ainihin raka'a ta biyu. Amma baya ɗaga hannaye, kamar yadda ya ce Annabi baya ɗagawa a tsakanin sujuda guda biyu. Ibnu Umar ma baya ɗagawa. Har ya taɓa ganin wani yana mishi faɗa akan haka. Daga baya kuma sai ga Abdullahi dan Umar ya samu labari cewa ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ɗaga hannu hatta a waɗannan wurare waɗanda shi yake faɗa akan an ɗaga a da, kamar tsakanin sujuda da makamantansu. Sai kasance Abdullahi dan Umar in har ya ga wani yana yin sallah baya ɗagawa, sai ya ɗauki tsakuwa ya jefe shi, yana nuna mishi cewa ya rinka ɗaga hannun shi. Al-Imam al-Humaydi ya rawaito wannan a cikin littafin shi al-Musnad. Allah ya taimaka. Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar yana daga cikin hadisai mafi inganci a musulunci, domin Bukhari da Muslim dukkan sun fitar da shi, kamar yadda al-Imam al-Humaydi ya fitar da shi a cikin Musnad, haka nan al-Imam Abd ibn Humayd a cikin nashi Musnad din, Imam Ahmad ma ya fitar da shi a cikin littafin shi al-Musnad, al-Imam Tirmidhi da Nasa'i da Abu Nu'aymin da Ibn Khuzaimah dukkanin su sun fitar da shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na daga cikin mas'alolin da wannan hadisi yake ɗauke da su, bayanu arkanil Islam wa da'aimuhul izam. Wannan hadisi ya bayyana mana rukunan musulunci. Wannan yana daga cikin abubuwan da muke kiran kowaɗanne musulmi, musamman malamai, akan duk inda malamai suke su tsayu wajen karantar da mutane, banda karantarwar soro da karantarwa ta aji, a kuma samu karantarwa ta ainihin majalisul ilmi, inda za a tara mutane ana karanta musu littafai irin waɗannan, ba dan koyo ba sai dan a ji jimillar bayanin shari'a. So da dama waɗannan abubuwan an sha zuwa wurin da za a zaunar da alhazai a yi musu tambayoyi na interview aikin hajji, sai su faɗi. A tambayi dattijo ɗan shekara 60 ko 70 cewa, "Baba, rukunan musulunci za ka bayyana?" Sai fara bayyana sarakunan ƙasar Hausa. Wajibi ne mutane su san cewa addinin musulunci ya ginu ne akan wasu harsasai guda biyar. Na farko shine a bauta wa Allah shi kaɗai, ka a haɗa shi da komai. Na biyu, sallah. Na uku, azumi. Na huɗu, zakka. Na biyar, hajji. Waɗannan su ne rukunan musulunci guda biyar. Idan babu su, to musulunci ba shi. Har ma wasu malamai sun alaƙanta wasu ɓangare daga cikin waɗannan ba za a karɓe su ba sai da wasu, kamar irin su Ibn Mas'udi. Suna cewa kana da dukiyar da za ka yi zakka, ka ƙi yin zakka, amma ka zage kana ta sallah. Sai suka ce sallar ka ba a bakin komai take ba. Ka zage da yin ainihin sallah amma baka azumi, azumin ka ba a bakin komai yake ba. Ka zage da yin azumi kuma baka sallah, sai aka ce to azumin ka ba a bakin komai yake ba. A kana ta sallah amma baka azumi, to sallar ka ba a bakin komai take ba. Saboda haka waɗannan rukunai ne waɗanda, kamar yadda muka ce, an kwatanta su da gini. Duk yadda gini ya kai matuƙa wajen rufa maka asiri da ɗumi, in aka ce bango ɗaya daga cikin bangayen ginin sun faɗi, za ga cewa sauran bangayen za su waye gari ba su da ma'ana. Don haka rukunan nan na musulunci gaba ɗayansu suke tafe tare. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. ومنها أنه يفهم من ظاهر الحديث أنه لا يكون الشخص مسلما عند ترك شيء من هذه الأركان. Daga ciki kuma, kamar yadda muka faɗi, a zahiri ana fahimtar cewa mutum ba zai zama musulmi ba kenan in ya bar ɗaya daga cikin waɗannan rukunai. Na fata an gane. Wa qad ikhtulifa fi dhalika wa sayati tahqiqul khilaf fi dhalika fil mas'alati taliya insha Allah ta'ala. Ina matsayin musulmi ya yarda da kalmar shahada amma ya kafirce wa sallah, amma yana ainihin azumi, yana zakka, ya aikin hajji? To za mu tattauna wannan mas'ala kamar yadda kaji mun fara ishara akan ta insha Allah. Wa minha anna hadhihi al-ashya al-khamsa min furud al-a'yan la tasqutu bi iqamati ba'd al-mukallafina 'an al-baqin. Waɗannan ibadoji da kaji guda biyar an lissafa ko, to kowanne musulmi ana neman shi da sai ya aikata. Babu wani wanda zai wa wani sallah, ba wani wanda zai faɗi kalmar shahada a madadinka, babu wani wanda zai azumi a madadinka. Aikin hajji ne aka samu wani na iya wani saboda larurar tsufa ko kuma ainihin ya rasu bai samu damar yi ba. Wa minha anna hadha al-haditha aslun azimun fi ma'rifati ad-din wa alayhi i'timaduhu wa qad jama'a arkanahu kullaha.
Wannan hadisi na daga cikin hadisan da suka bayyana wato cewa addinin Musulunci addini ne wanda yake ya haɗu akan ainihin wato wani tushe wanda yake mai girma. Kuma wannan hadisi babban madogara ce wajen sanin ainihin wato rukunan musulunci, domin ya tattaro rukunan musuluncin gaba ɗaya. ومنها أن فيه جواز إطلاق رمضان دون إضافة لفظة شهر إليه. Wata mas'ala jama'a, ya halatta ka ce Ramadan ko sai ka ce watan Ramadan? An samu wasu tsiraru kaɗan daga cikin malamai sun ce bai halatta ka ce na azumci Ramadan ba, sai dai ka ce na azumci watan Ramadan. Kamar yadda suka ce bai halatta ka ce na sallaci atma ba, sai dai ka ce na sallaci sallar atma. Wato sun dubi lafazza ne, lafazin Ramadan da Larabci literal meaning ma'anar shi kawai zafi ko huci ko tiriri, duk yana ɗauka. To sai suke ganin cewa an ka ce sumtu Ramadan, ka ce na azumci zafi kenan. Da haka sai suka ce bai halatta ba, sai dai ka ce sumtu shahara Ramadan, na azumci watan Ramadan. Amma wannan magana kuskure ce, dan a cikin hadisin mun ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi Ramadan kai tsaye ba tare da ya haɗa da shahar ba. Mala ya ce wa huwa al-haqqu alladhi alaihi al-jumhur. Wannan magana ita ce daidai wadda mafi yawancin malamai suke akai, khilafan liman mana zalika, sabanin waɗanda suka ainihin hana haka din. Wa sayati tahqiqul qawl fi zalika fi mawdi'ihi fi kitab as-siyam insha Allah ta'ala. Mun je babin azumi za a sake tattauna wannan mas'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan sai minha annahu yustafadu min inkari Ibn Umar ala ar-rajul fi taqdimihi al-hajj wa qawlu hakaza sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam تأكد أداء الحديث باللفظ. وقد سبق في شرح المقدمة بيان اختلاف العلماء في ذلك وترجيح قول الجمهور بجواز الرواية بالمعنى بشروطه، لكن الأولى المحافظة على اللفظ لقوله صلى الله عليه وآله وسلم: نبر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها ثم أداها كما سمعها، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه، ورب حامل فقه ليس بفقيه. Wannan hadisi tunda muka ji wani ya kawo hadisin Ibn Umar ya sauya lafazi, Ibn Umar ya ce a'a, ka tsaya idda annabi yadda na ji daga annabi kawai, kar ka ƙara, kar ka rage, kar ka sauya, kar ka kwan gaba kwan baya. Malai ce wannan hadisi kenan yana nuna wata babban mas'ala wadda an tattauna ta a can baya. Mas'ala ita ce riwayar hadisi da ma'ana. Ya halatta ka ruwaito hadisi da wata lahaja ka ba da shi da wata lahaja, misali a sakwatanci. A sakwatanci sai a ce maka kusu, kai sai ka je ka ce bera, ka faɗe shi da kananci ko ka faɗe shi da makamanta. Ko kuwa lallai sai dai ka isar da shi da kusu, in ya so su waɗanda ka gayawa ka fassara musu menene kusu, amma kai ba za ka sauya ba. Malamai suka ce in har ka kware da larabci kuma ka saba karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ya baka kyakkyawar gogewa, to in ka ainihin sauya lafazin ta hanyar kawo kalmar da ka san ta dace babu laifi. Amma banda wajen addu'o'i da zikirori. Wajen addu'a da zikiri, kamar yadda a ƙira'a bai halatta ka canza sunan Ar-Rahmanu da Ar-Rahim ba, ba za ka zo karatu ka ce Bismillahir Rahimir Rahmani ba, ba za ka zo ƙira'a ka ce Bismillahir Ghafurul Aziz ba, ba za ka canza ba. Ko suka ce to haka wajen zikirori da addu'o'i. Amma wajen ba da labari ko kuma wasu abubuwa makamantan haka babu laifi in har ka kula da waɗannan sharuɗa, za ka iya sauya lafazin, amma fa ka tsayu akan lafazin annabi ya fi, saboda annabi yana cewa Allah ya haskaka wa mutumin da ya ji magana ta ya kiyaye ta ya isar da ita kamar yadda ya ji ta. Domin so da dama wani zai ɗauki ilimi ya kai shi ga wanda ya fi shi fahimta ilimin, wani lokacin kuma ma ba malami ba ne wani, sai ya ji wani karatun ya riƙe, amma da ya je ya yi karatun a gaban malami, shi malamin ya san ma'anar karatun fiye da shi wanda ya kawo. Allah ya taimaka. ومنها أنه يستفاد منه تخصيص عموم مفهوم السنة بخصوص منطوق القرآن. Sannan wannan hadisi yana nuna cewa idan aka samu wata magana wadda ainihin wato Alƙur'ani ya faɗe ta, to hadisi zai iya zuwa ya ƙara sharhi a kanta ko kuma ya takura wani abu wanda a zahiri za a ji shi a buɗe a cikin Alƙur'ani din. لأن عموم الحديث يقتضي صحة إسلام من باشر ما ذكر. Kaga dai a jimillance shi hadisin nan yana nuna duk wanda ya tsayu ga waɗannan abubuwan guda biyar, kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji, shikenan ya tabbata cewa musulmi. Wa mafhumuhu anna man lam yubashirhu la yasihu imanuhu.
To abin da ake fahimta shine duk wanda bai riƙe waɗannan abubuwan ba, to imanin shi bai inganta ba. Wa hadha al-umumu makhsusun bi qawlihi ta'ala. To sai dai kuma wannan abin da kake iya fahimta ko, to an samu aya wadda ta zo ta fito da abin ƙarara, take cewa wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Ina fata an gane, alama ta qarrara fi mawdu'i. Ma'ana waɗanda suka yi imani kuma zurriyarsu, ‘ya'ya da jikoki, suka biyo su akan imanin nasu, shikenan sai mu haɗa su da zurriyar tasu a cikin aljanna. Kaga a zahirin ayan nan yana nuna imani da Allah tsayawa tsantsa, ko da ba a samu sallah ko azumi ba, zai iya amfanarwa. Haka ne, hadisi ya tabbatar da haka a cikin riwayar Ibn Majah da Musnad Imam Ahmad. Amma duk waɗannan ina gaya mana ana son a bayyana maka falalar kalmar imani ne da kalmar shahada. Baya nuna cewa tun da ka ji cewa la ilaha illallah za ta amfanar maka ko da kana zina kana shan giya, sai ka ce to ai shikenan, bari ka je kai ta zina kai ta shan giya, ko kuma bari ka je ka aikata komai tun da dai har ka faɗi la ilaha illallah. Faɗin haka ko kuma yin haka dalili ne akan baka san mutuncin la ilaha illallah din ba. Ana son a nuna maka darajar kana da kuɗi, kana da omo a gida, dalili ne akan shikenan duk inda kaga kwatami sai ka fada ciki da hujjar cewa ai kana da katan ɗin omo a gidanka? Ba dalili ba. Saboda haka musulmi ku kiyaye, saboda kai musulmi ne ka ɗauka cewa ai kana faɗin la ilaha illallah, ai kana karanta alqur'ani, saboda haka duk shigantakar da kai kana ganin cewa musulunci zai baka cover, wallahi al'azim za ka rena kanka, domin dalili ne akan cewa musuluncin ma baka san darajar shi ba ke. Na fata an gane. Sai yasa ka ji a can wancan da yake cewa idan ya ainihin wato bautawa Allah baya shirka, ya tsaye da sallah, ya kaza, ya halatta haram ya haramtar da halal, ya halattar da halal ya haramta haram. Ma'ana dokokin Allah sai ka tsaya akan su sannan kalmar shahada za ta amfana maka. Allah ya taimaka. To haka dai malam ya ta kawo waɗannan ainihin wato bayanai dangane da waɗannan hadisai don ka san falala ta imani da kuma girman la ilaha illallah da kuma muhimmancin cewa da gaske in kana girmama la ilaha illallah, to duk waɗannan ainihin wato ƙa'idoji da aka sharɗanta maka na kula da sallah, azumi, hajji da zakka da sauransu, dole ne duka kiyaye su. Allah ya taimaka. Sa'annan za ka rinka ganin a cikin waɗansu hadisai kuma sai ka ji ana cewa inna ra'asal Islami, inna ra'asal amri al-islam, wa amuduhu as-sala, wa zirwatu sanamihi al-jihad. Kaga nan kuma kaga ga jihadi ana magana. Idan babu jihadi babu ainihin kare mutuncin musulunci, sai a waye gari a watsa-watsa da musulunci. Don haka wajibi ne jihadi kuma, domin da shi ne ake kare addinin musulunci. To waɗannan nassoshin galibi su kuma an yi violate ma'anarsu, an karya ma'anarsu, ba a tsaya an fahimce su ba, saboda kafirai abin da suka ɗauka da zara an ce jihadi kawai abin da ake nufi yaƙi. Da dama su ma matasa sai suka ɗauki da an ce jihadi kawai yaƙi ake nufi. Jihadi yana da matakaiya waɗanda matakin farko na jihadi shine bayan ka yi imani to ka yi aiki da musuluncin da Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ka da imani da shi, sannan yaɗa shi, to sa'an nan kuma ƙoƙarin jawo waɗanda ba sa cikin shi a cikin shi. Waɗannan su ne matakai na farko na jihadi. Idan ka samu damar wannan tana ci gaba, shikenan baka ba yaƙar wani, domin kana yin musuluncin kana kuma iya yaɗa musuluncin. To waye za ka yaƙa? Wanda za ka yaƙan shi yana zuwa yana shiga addinin musulunci, ma'ana waɗanda za ka yaƙan suna fitowa suna shiga addinin musulunci. Amma a lokacin da ka tayar ma addinin musulunci aka hana ka, to a wannan lokacin kuma kana da ɗayan matakai guda biyu. Matakin farko shine ka musulunta, ka tayar da za ka bauta ma Allah, baka ce dole kowa sai yayi ba, amma kai tun da ka musulunta dole za ka yi. Sai wani ya ƙoƙarin hana ka da ƙarfin iko ko da ƙarfin mulki ko da ƙarfin yawa. To matakin farko sai ka dubi kanka, za ka iya tashi ka kare kanka, kuma wannan ka yi maganin shi. In aka ce maganin shi, ba wai kawai ka hana shi ba, a'a, za ka datse shi datsar da har abada ka gutsure shi kenan. In za ka iya haka, wajibi ne ka yi.
Idan ko ba za ka iya haka ba, to sai ka gudu da addininka, shine hijira. Da haka jama'a ku kiyaye, waɗannan su ne matakan addinin musulunci. Matakin farko, kai ka musulunta. Mataki na biyu, ka yi aiki da musuluncin. Mataki na uku, ka kira ka yaɗa addinin musuluncin. To sai duk ka samu waɗannan abubuwa suna gudana, ba za ka zare kan sakali tsakaninka da mutane ka ce za ka yaƙe su ba. To amma in suka ce ba za ka yi addinin naka ba, ba za ka yaɗa addinin naka ba, shine sai ka dubi za ka iya tashi ka hallaka waɗannan mutanen, ka kashe su gaba ɗaya. In za ka iya yin haka, to abin da yake wajibi a kanka kenan. Idan ba za ka iya yin haka ba, sai kai gudun hijira da addininka. To da yawancin waɗannan matakan, saboda kasantuwar ana ta karanta ayoyi da hadisai, ba a duba yaya tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, galibi sai kaga ana fassara matakan da kuskure. Galibi sai mutane suke fahimtar ranar farko ne in ka zo kawai zaka fara yakan mutane. In ka tambayi mutum sai ya ce ga hadisi cikin Bukhari da Muslim, Annabi ya ce uridu an umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, an umarce ni in yaƙi mutane. Saboda haka shi sai ya ɗauka matakin farko kenan. To da sai ka tambaye shi ranar farko da Annabi ya zo yaƙar mutane ya fara yi ko kuwa yaya yayi? Yadda Annabi ya shi yake nuna mana ma'ana ta gaskiya ta waɗannan nassoshin. A lokacin da suka hana Annabi yin addini sallallahu alaihi wasallam, suka hana shi yaɗawa, da yawa yi gari ba shi da ƙarfin da zai iya tunkara su, ya tunkare su da shi da jama'a shi sai suka gudun hijira, suka gudu da addinin su. Da suka je suka samu ikon su zo su bauta ma Allah a Makka, suka to aka sake hana su fa, shine sai suka yi yunkuri, suka ga yanzu sun haɗu sun yi ƙarfi. Da suka zo sai da suka kwantar da duk wanda yake a tsaye a Makka. To waɗannan matakan su ne matasa ba sani ba galibi a yau, saboda ƙarancin malamai na sunna da suka fassara musu Alƙur'ani da sunna a daidai. Galibin abin da suke gani shine da zarar an hana ka addinin ka, shikenan sai ka tayar da yaƙan waɗannan mutanen, koda daga ƙarshe da an fara yaƙin za a hallaka ka, wai sai ka ce ai kayi shahada. Sai a ce to yanzu Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya hijira a wannan matakin, kai kuma ka kaddamar da yaƙi, ka ɓata kenan ko baka ɓata ba? Ka ɓata, don ka saba wa tsarin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka matasa ku kiyaye, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ita ce take fassara mana Alqur'ani da sunna. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wanda duk yake fatan ya haɗu da Allah salin alin rana alkiyama, yake ambaton Allah da yawa, to ya ɗauki manzon Allah shine abin koyin shi. Manzon Allah da shine zaka rinka fassara halayen da duk ka samu kanka a ciki, saboda babu wani abu na rayuwarka da zai faru wanda yake fiye da haka bai faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To duk abin da ya same ka sai kaga a wannan irin yanayin da ya samu Annabi yaya yayi. Saboda haka matasa ku daure, hadda Qur'ani ba tare da ka san ma'anar shi a wurin malamin sunna ba babban matsala ce wadda bata gaza daga matsalar jahilci ba. Sanin hadisi ba tare da ka koye shi a wurin malamin hadisi ba fitina ce wadda fitinar bata gaza fitinar jahiltar rashin hadisin ba. Domin yanzu ga hadda Qur'ani nan ko ina matasa suna yi, ga hadisai nan suna ta buɗe Riyadu Salihin da Arba'una Hadis da sauran littafan hadisai suna karantawa, amma matsalar ita ce waye ya koyar da su, wane ne ya nuna musu ya ake fassara kaza, wane ne ya karantar da su ma'anar kaza, wane ne ya karantar da su ilmomin da ke kewaye da Alqur'ani da hadisi. Jama'a an fahimta? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wa haddathana Sahal ibn Usman al-Askari haddathana Yahya ibn Zakariya haddathana Sa'ad ibn Tariq قال حدثني سعد بن عبيدة السلمي عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال سعد بن عبيدة السلمي يتي يا كربو daga sahabi Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce an annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, Annabi ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina addinin musulunci a bisa dirkoki ko gimshiɗai guda biyar, ala an yi ubadallahu wa yukfara bima dunahu. Ƙa'ida ta farko da addinin musulunci ya gino akan ta ita ce a bauta wa Allah, a kafircewa duk abin da yake ba Allah ba. Ƙa'ida kenan.
Ba zai taɓa yiwa a haɗa biyu ba. Kana bautar Allah kana bautar wani wanda ba Allah ba zai taɓa yiwa ba. Dole ne a bauta wa Allah tsantsa, kar a haɗa shi da komai. Ku kiyaye wannan. Da zarar ka haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani, shikenan bautar Allah ta lalace. Da zaran kana bautar Allah baka kafircewa duk wani abu da ake bauta wanda ba Allah ba, to wannan ainihin ibadar taka ta Allah ba ta da kima ko misƙala zarratin. Saboda haka jama'a ku kiyaye, Allah ɗaya ne, shi kaɗai ake bautawa. Wanda duk ya ce Allah biyu ne ya kafirta, wanda duk ya ce Allah uku ne ya kafirta, wanda duk ya ce komai Allah ne ya kafirta. Allah ƙwaya ɗaya ne, wa ma min ilahin illa Allah, wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Allah abin bauta ƙwaya ɗaya ne. In har za ka bauta mishi to sharaɗi ne duk wani wanda ake bautawa da ba shi Allah ba kuma sai ka kafirce mishi. Sannan wa iqamis sala, da kuma tsaida da sallah, wa ita'iz zaka, da kuma bayar da zakka, wa hajjil baiti, da ziyarar ɗakin Allah, wa saumi Ramadan, da kuma ainihin azumtar Ramadan. Kun ga hadisin da nake cewa gashi Abdullahi dan Umar ya ruwaito shi da kanshi, ya gabatar da hajji akan azumin Ramadan. A can kuma wani ya gabatar da hajji akan azumin Ramadan ya mai inkari. Shine malamai suka ce a zahiri a lokacin da ya wancan inkarin to bai samu wannan riwayar ba ne, don haka sai ya tsaya akan abin da ya sani kuma ya karantar da abin da ya sani, kuma bai yarda a sauya akan haka ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. قال حدثنا عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي حدثنا عاصم هو ابن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر عن أبيه قال قال عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بني الإسلام على خمس. A cikin wannan riwaya wadda Abdullahi dan Umar ‘ya'yan shi da jikokin shi suka karɓo daga gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce an gina musulunci akan rukunai biyar: shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. To ba za ka iya shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah ba sai ka san Allah. Hanyar da ake sanin Allah kuma ƙwaya ɗaya ce, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ba a sanin Allah ta wata hanya kaf sai wannan hanyar. Duk lokacin da kai da kanka ka ce za ka san Allah ba ta hanyar manzon Allah ba, to ka kama hanyar ɓata. Domin kafin aiko da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, mutane suna kan ainihin jahilta Allah Maɗaukakin sarki, saboda haka suke da aƙidu iri-iri game da Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da aka aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, abu na farko da manzon Allah ya ba da muhimmanci shine sanar da mutane wane ne Allah. Shi yasa wani lokacin har mutanen Makka suka tambaye shi, to tunda ka ce duk allolin mu ƙarya ne, yaya Allahnka na gaskiya yake? Shine Allah ya saukar mai da qul huwallahu ahad, ka ce musu Allah ɗaya ne, guda ne, Allahu samad, shi kaɗai ake nufi da buƙata, ba wanda ke iya biyan buƙata sai shi. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda yake kamar shi. Wannan shine ainihin bayani dangane da Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ya zo cikin hadisin Bukhari cewa wanda duk ya karanta qul huwallah za a rubuta mishi lada kamar ya sauke 1/3 na Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani gaba ɗaya in ka dube shi za ka raba shi uku ne. Kashin farko tauhidi ne, kashi na biyu labarai ne, kashi na uku kuma shari'o'i ne. Duk inda kake karatun Ƙur'ani, ayar idan ba tauhidi take bayarwa ba, to tana magana dangane da tarihi ne, in ba haka ba tana magana dangane da shari'o'i ne. Kaga kenan ashe tauhidi shine 1/3 Ƙur'ani, kissoshin annabawa da magabata shine 1/3 Alƙur'ani, halal da haram a yi a bari shine sauran 1/3. To duk mutumin da ya karanta qul huwallah, qul huwallahu tana daga cikin surori takaitattu ƙwarai da gaske, amma wadda ta bayyana duk abin da ake neman a sani game da Allah Maɗaukakin sarki. To ƙa'ida ta farko jama'a, sai ka san Allah tukuna, sannan za ka shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Ita kuwa shaidawa daga zuci ne, sa'an nan gaɓoɓi sai su zo su tabbatar. Gaɓar farko da take fara shaidawa shine harshe.
Ya buɗe baki ya ce la ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha illallah. Sannan wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ka shaida cewa lallai Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Kiran manzon Allah da bawa ba na ƙasa ba ce, daraja ce mafi ɗaukakar daraja, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Domin Allah Maɗaukakin sarki a wurare da dama ya kiraye shi da bawa, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Sarki ya tabbata ga Allah da ya ɗauki bawan shi da daddare ya tafi da shi masallaci mai tsarki mafi nisa daga ainihin masallacin Ka'aba. Kiran annabawan Allah gaba ɗayansu da cewa bayan Allah ba abin kunya ba ne. Kiran mala'iku ko danganta su ga bauta ba aibi ba ne. Allah ya ce, lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah wala almala'ikatul muqarrabun. Isa Almasihu da shi da mala'ikun nan manya-manya da ke kusa da Allah ba za su taɓa kunya ko kyamar a kiraye su bayan Allah ba. Don haka jama'a, kiran manzon Allah da siffanta shi da cewa bawan Allah to daraja ce. Sannan wa rasuluhu, kuma ɗan aiken Allah ne, matsayin shi kenan. Wa iqamis sala, da kuma tsaye da sallah, wa ita'iz zaka, da ba da zakka, wa hajjil baiti, da kuma ziyarar ɗakin Allah, wa saumi Ramadan, da kuma ainihin azumin Ramadan. Kaga duk waɗannan riwayoyi suna tabbatar da cewa Abdullahi dan Umar ya tabbatar da cewa babu shakka shi kanshi ya ruwaici riwayar da ta gabatar da hajji sannan kuma ta gabatar da azumi. Allah ya taimaka. قال وحدثني ابن نمير حدثنا أبي حدثنا حنظلة قال سمعت عكرمة بن خالد يحدث طاووسا أن رجلا قال لعبد الله بن عمر، ونمتن يتي وعبد الله بن عمر إن طاووس: ألا تغزو؟ بذاك إياك بني؟ فقال سيتي: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، أي ناجي من زن الله يناتي، إن الإسلام بني على خمس، musulunci ya ginu akan rukunai biyar: shahadati Allah ilaha illallah, shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa iqamis sala, da tsaida sallah, wa ita'iz zaka, da bayar da zakka, wa siyami Ramadan, da azumtar Ramadan, wa hajjil baiti, da kuma ziyarar ɗakin Allah. Waɗannan su ne rukunan musulunci. Abinda Ibnu Umar ke ƙoƙarin ya nuna wannan mutum shine, ko da ka ga bana yin yaƙi, to ka dai ji rukunan musulunci, ma damar na yi su to na kiyaye asalin musulunci. Wato asali waɗannan su ne dole a samu musulmi yana cikin ɗaya daga cikinsu. Dole ne a same ka musulmi kana cikin kalmar shahada, ko kana cikin sallah, ko azumi, ko zakka, ko hajji. Amma dan an same ka baka cikin yaƙi, to yaƙi kamar yadda muke faɗi abu ne da yake tasowa na larura, amma waɗannan su ne asali. Kuma asalin ɗan adam ba tashin hankali ne asalin shi ba. Me asalin ɗan adam? Zaman lafiya da kwanciyar hankali. To duk inda ka ji yaƙi, to an shiga wani hali ne na tilas. Naka duk inda ka ga ana yaƙi ko ana tashin hankali, bayan kwana biyu dole za a koma asali, shine me? Shine zaman lafiya. To yanzu wannan mutum na cewa Abdullahi dan Umar, ba za ka je yaƙi ba ne, ba ka jihadi ne? Sai ce a'a, ka ji rukunan musulunci, tunda na kiyaye su, na yi asalin abin da ake kira musulunci. Babul amri bil imani billahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa shara'i addini wa du'a'i ilaihi. Babin da ke bayani akan umarni da imani da Allah Maɗaukakin sarki. Wato a cikin wannan babi za mu ji ana umarninmu da mu yadda da Allah, mu amince da Allah, mu saki jiki da al'amarin Allah, wa rasulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan mu yadda da manzon shi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa shara'i addini, sannan shari'o'in addinin musulunci kaf mu yadda da su, kar mu zaɓi wasu mu amince mu yi watsi da wasu, kar mu aiki da wasu mu tozartar da wasu, wa du'a'i ilaihi, da kuma kira zuwa ga imani da Allah da manzon Allah da shari'o'in addini. Wannan su ne asalin musulunci kamar yadda na fara mana bayani a ɗazu. Kuma waɗannan su ne asalin matakai na jihadi. Ka yi imani da Allah da manzon shi, ka yi aiki da dokokin musulunci, sa'an nan ka kirayi mutane zuwa ga haka. Idan ka zauna da jahilci, kana cikin fitina. Idan ka samu ilimi ka ƙi karantarwa kuma, wannan fitinar ta fi zama da jahilci.
Don haka wajibi ne malamai su tashi su karantar da mutane da gwargwadon ikonsu. Haramun ne malamai su ba al'umma cikin jahilci. Kuma na daga cikin abubuwan da ya ɓarko musibu a ƙasashen musulunci kaf shine taqa'us, wato waɗanda suka amsa sunan malanta sai su koma gefe guda. Dole ne wani ɗan magyazo ya miƙe ta rashin kunya cikin jama'a, ba dan komai ba saboda me? Saboda waɗanda suka cancanta su karantar sun ƙi tashi su karantar, sai kuma su koma gefe guda sai ka ji suna tsegumi. Yau shekara bata wuce 4 ba mun je aikin hajji, wani matashi ya miƙe a wata rumfa alhazai yana ta karantarwa. Yaro ne bai wuce shekara 25 zuwa da 7 ba. Akwai manyan malamai a ciki, su sun yi kwanciyar su ba sa karantar da mutane. Sai ainihin suka koma gefe guda suna cewa duban shi mara kunya, wai shi zai karantar da addini. To shine da na ji wannan maganar suna faɗi, shine sai na bari sai da muka natsu daga baya sai na je na same su. Na ce na ji ɗazu kuna cewa yaron nan mara kunya wai shi zai karantar da addini. Suka ce to rashin kunya ce, ina ya kai karantar da addini? Sai na ce rashin ku ba ku tashi ba ne. Na ce yanzu shekara 30 da ta wuce kai na san tsohon principal ne na makarantar addinin musulunci. Shekara 30. Shekara 30 da ta wuce shi principal ne, kai baka karantar ba. A lokacin kana principal na makarantar addinin musulunci shi ba a haife shi ba ma. To kai baka karantar ba. Alhazai kuma sun tashi suna cikin jahilci, shi kuma ya ga ya dan san wani abu shine ya tashi yana karantarwa. Daidai zai karantar, kwaba zai yi, ya rage dai. Shi dai yana yin abin da yake ganin ya cancanta. Ina da yaƙinin da kun tashi kuna yin abin da ya kamata shi ɗin ba zai ba. Sai dai ya riƙe muku lasifika ko ya riƙe muku littafi. Sai ɗayan ya natsu ya ce gaskiya ne wannan ku. Ya ce insha Allah za mu gyara. Na ce to Allah ya taimaka. Da yawa ko a cikin waɗannan ƙasashen namu haka za ka ji. Malamai suna nan zankama a cikin soraye sun yi lif ba sa karantarwa. Barna in ta faru kuma sai su ce kaza barna ne. To me yasa bida'iyyan tun farko ba za su tashi su karantar ba? Sai su ce wai su ba sa son rikici, wai su dan Allah suke, wai su ba riya suke, wai su ba sa son jayayya, su ba sa son kaza, wai su ba sa son kaza. Me ya kai barna ta yawa a cikin aikin gwamnati? Me ya kai barna ta yawa a cikin siyasa? Me ya kai barna ta yawa a harkokin kasuwanci? Saboda malamai ba sa shiga. Sai ka shiga kasuwar garin ku kaf ba za ka ga malamin garin yana da rumfa a kasuwar ba. Mun karanta tarihin mai wannan littafin ga shi shekara 1200 da wani ɗoriya. Mun ji cewa yana da shaguna a cikin kasuwar garin, yana fatauci, yana kasuwanci. Malamai in ba su shiga cikin harkokin jama'a ba sun yi haƙuri da cutar wasu, ina za su samu darajar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Muminin da yake cuɗani da mutane su cutar da shi yayi haƙuri ya fi alheri fiye da wanda baya mu'amala da mutane balle su cutar da shi. Saboda yadda al'amari ya lalace ba a san tarihin malaman musulunci ba. A yau har ya zama wai aibi ne ake aibanta malaman da ake gani suna shiga kasuwa, wai sai a ce wai me zai kai malami kasuwa, me zai kai malami aikin gwamnati, me ya kai malami ya yi kwangila, me ya kai malami a gan shi a cikin siyasa. To me yasa ku al'amari ba zai lalace ba? Abin da su mutane suke fahimta ita ce, duk inda aka ce siyasa to corruption ne, barna ce. Duk inda aka ce kasuwanci to haram ne. Duk inda aka ce aikin gwamnati to satar dukiyar gwamnati. Haka mutane suka fassara. To wai sai suke ganin by this interpretation, a ƙarƙashin wannan fassarar da wannan ma'anar, me yasa malami zai shigar da kanshi cikin corruption, barna, satar dukiya? Kalla, malamai su suka fara kafa gwamnati a musulunci, su suka fara siyasa, su suke kasuwanci. Sayyidina Umar shine ya samar da ire-iren gwamnatoci da kake gani waɗanda a yau ake ganin su da hierarchy: shugaban ƙasa, gwamnoni, ministoci, Commissioners, ministries, parastatals da sauran makamantan haka. A zamanin Sayyidina Umar duk suna da wannan, har database Umar yake da ita ta ma'aikatan gwamnatin shi kaf, wanda duniya ce ke ƙasar ƙarƙashin Umar, ba wai ƙasa ba ɗaya ba. Abdurrahman ibn Aufin ɗan kasuwa ne, Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne, Umaru ɗan kasuwa ne, Usmanu ɗan kasuwa ne. Waɗannan dukkaninsu menene? Malamai ne cikin sahabbai. Sayyidina Ali manomi ne. Idan malamai ba su shiga wannan harkar ba, yaushe za a gyara ta? Abin takaicin kuma sai malaman su ce ba sa shiga, amma kuma 'yan kasuwa sun kawo musu zakka sai su karɓa, idan 'yan bokon sun kawo musu kuɗi su karɓa, idan 'yan siyasa sun ba su kuɗi su karɓa, in an ba su kujerun hajji kuma su karɓa. Anya wannan ba sakafansi ba ne kuma? Wannan ba nifaƙa ba ce kuma? Ma'ana kana kyamar ka shiga aikin gwamnati, ni kuma na je na yo aikin gwamnati, in haramun ɗin ce na ɗibo na san maka kaci. Wajibi ne malamai su gyara waɗannan abubuwan. Wannan ba shi daga cikin tsarin malanta hatta a nan ƙasar Hausa. Malaman musulunci nan waɗanda suka yi shugabanci su ɗan Fodiyo suna kasuwanci, suna noma, suna kiwo. Wannan yana daga cikin wasiyoyin ɗan Fodiyo. To gaskiya saboda Allah dole ne a samu gyara akan wannan. Kuma lallai kullum Bahaushe na cewa ice tun yana ɗanye ake lankwasa shi. Wannan gyaran zai fara daga kanku ne ku matasan yanzu. Idan har waɗancan duf'a, waɗancan generations, waɗancan da suka gabata na malamai sun zama haka, ku yanzu a fara daga gare ku. Kana saurayi a ganka ka shiga jami'a, duk wata sata ansa da ake sai a ga kai baka yi, duk wata barna da ake gani ta neman 'yan mata da zuwa disco da cultism da sauran sai a gaba baka yi. Academically ka zama sound, ka gama makarantarka da first class ko tutu ko tuwan ko wane ne, a ɗauke ka aiki, a ga zuwa aiki akan lokaci, kula da aiki yadda ya kamata, duk abin da ya kamata ka gani. Shikenan, charity begins at home. Daga haka al'umma sai ta gyaru. Amma kun koma gefe guda saboda kyama kun ce shikenan ba za ku shiga ba. Sannan me kuke yi wajen samar da Islamic system that can take over the corrupt system of the Western world? Nothing. Ba kwa yin komai don samar da reformation. Gida ya lalace, imma a gyara, imma a rusa, a je a gina wani ko makamantan haka. Al'amari ya lalace a ƙasa, ya za a yi ƙasa ta gyaru? Dole sai ku shiga ku kawo gyara. Kuma gyara ka sani da cewa ba wai lallai ne kai a wannan rayuwa taka ta shekara 30 ko 50 ko 60 ko 100 sai ka yi gyara ba. Ka samar da wani abu a yadda za ka iya. Ina fata an gane. Amma a ce matasanmu ga sunan ustazai ba sa kasuwanci, matasanmu ustazai ba ruwansu da siyasa, ba ruwansu da aikin gwamnati, ba ruwansu da komai. Mun ka je ka bincike shi ta ƙarƙashin ƙasa sai ga ta hanyar ma'aikatan gwamnatin yake ci, ko ta hanyar 'yan siyasar, ko ta hanyar kaza. Kuma ka nannaɗe gefe guda, kai ka ce kana nan a masallaci, ko kuma kai kana nan a cikin zauren ka, ko kuma kai kana nan kai ustazu ne mai tsoron Allah. Duk tsoron Allahrka in kana cin haramun, gaba ɗaya haramun ta yi blowing duk wani takawarka, ta rusa duk takawarka. Ka karanta Ibn Rajab, daga cikin abubuwan da ya kawo na ta'arifin wane ne Ahlus sunna. Daga ce Ahlus sunna, daga cikin ta'arifi, daga cikin definition na Ahlus sunna sai aka ce wanda baya cin haram. To ka ce haram yake nemowa kuma ya kawo maka kaci. Wajibi ne jama'a kusan cewa lallai in dai da gaske ake gyara to sai an tashi an yi yunkuri akan haka. Allah ya taimaka. Na malam. Alaikum.
Malam, wancan isnadin na baya nake neman ƙarin bayani a kan shi.
Wanne?
Abu Zubair, malam.
Na'am.
Daga Jabir.
Na'am.
Sannan kuma ɗalibin shi ba Lais bin Sa'ad ba ne.
Na'am.
To sai kuma malam ya ce za a kalli ma'ana can wancan hadisi na baya na
Na'am.
Sai na ga isnadin to ai ba ɗaya ba ne.
Eh, ba ɗaya ba ne, a ɗaya ne mana. A hadisin ɗaya ne.
Eh, hadisin ɗaya ne.
Hadisin ɗaya ne, to ai shine ake cewa, shine muka ce ya zama kenan isnadin Abu Zubair menene kenan?
Ya zama yana da rauni.
Ya da'ifi kenan.
Kenan bacin an samu wancan hanyar kenan da wannan.
Da wannan ya zama ba madogara ba. Ƙwarai da gaske. قال حدثنا خلف بن هشام حدثنا حماد بن زيد عن أبي جمرة قال سمعت ابن عباس حول السند. وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له أخبرنا عباد بن عباد عن أبي جمرة عن ابن عباس قال قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. صحابي عبد الله بن عباس الله يقارى مش يردايتي قبيلة عبد القيس سن إسو منزون الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقالوا يا رسول الله، سكت يا منزون الله، إنا هذا الحي من ربيعة، موني waɗannan ƙabilu na ƙabilun Rabi'a da kake ji, qad halat bainana wa bainaka kuffaru Mudar, kafiran Mudarawa sun shiga tsakaninmu da kai, wato kafin mu iso gare ka akwai wasu baƙaƙen kafirai Mudarawa waɗanda ba su da mutunci, shi yasa ba ma iya zuwa gare ka. Fala nakhlusu ilayka illa fi shahril haram, ba ma iya zuwa gare ka sai cikin wata mai alfarma daga cikin watannin da ba a yin yaƙi. Amma in muka ce za mu taho a cikin watannin da ba su ne watanni masu alfarma ba, to waɗannan ƙabilu na Mudarawa za su afka mana, mu kuma mutanenka ne, mun yi imani da kai, wa'azi da labarinka ya je mana, amma kuma ba ma iya zuwa gare ka saboda waɗannan kafirai suna tsakaninmu da kai. Watanni masu alfarma jama'a su ne watan ainihin wato Rajab da watan Almuharram da kuma watan Zulhijja da watan Zulqa'ada. Da haka sai ka ce Zulqa'ada, Zulhijja da Almuharram da watan Rajab, watanni guda huɗu. Waɗannan watanni tun a dokokin Annabi Ibrahim da Ismail ba a yin yaƙi a cikinsu. Sakamakon haka ainihin wato dokar ta tabbata a cikin addinin Musulunci cewa ba a yin yaƙi a cikinsu. To shine suke gaya wa Annabi cewa in ba a irin waɗannan watanni ba, ba ma iya isowa gare ka. Don haka yanzu mun sa